Duniya na sake shaida wani abu mai muni da ƙasashe suka jima suna yaƙi da shi ta hanyar cimma yarjejeniyoyi, wato gasar makamin nukiliya. Abu ne mai matuƙar haɗari ga duniyar mu baki ɗaya, amma yanzu manyan ƙasashen duniya Amurka da Rasha sun dawo bakin aiki. Bayan shugaba Trump ya ba da umarnin ci gaba da gwajin makamin nukiliya, shi ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ba da sak irin wannan umarni. Amma shin me yasa, kuma ina ne duk hakan zai kai mu? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. A karon farko a tsakanin sama da shekaru 100 an samu gwamna musulmi a jiha mafi arziki a duniya, New York. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Sin ta goyi bayan Najeriya a rikicinsu da shugaba Trump kan batun kashe Kiristoci a ƙasar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A cikin irin wani sabon yanayi, ana kyautata zaton cewa ƙasar Rasha na ɗaukar matakan farko na komawa yin gwajin makamin nukiliya. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Amurka na iya yin hakan. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya umarci manyan jami'an gwamnatinsa da su shirya shawara kan yiwuwar sake gwada makaman nukiliya. Ya ce Rasha ta daɗe tana bin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, amma idan har Amurka ko wata ƙasa mai makaman nukiliya ta karya wannan doka, Rasha ma za ta iya bin sahu. Shugaba Putin ya kuma umarci ma'aikatar harkokin waje, ma'aikatar tsaro, hukumar leƙen asiri da sauran hukumomi su tattara bayanai, su nazarce su, sannan a miƙa zuwa ga majalisar tsaro, sannan su gabatar da shirin yadda za a fara shirye-shiryen gwaji a Novaya Zemlya, wani sansanin gwajin makamin nukiliya ne da ke yankin Arctic, da za su iya amfani da shi cikin gaggawa idan buƙata ta taso. A gefe guda kuma, shugaba Trump kwanan nan ya bayyana a fili cewa Amurka za ta fara gwajin makaman nukiliya. Wannan al'amari ya tayar da hankalin 'yan majalisu a Rasha, suna tambaya da nuna damuwa domin kowa ya san irin hatsarin da hakan ka iya jefa duniya ciki. A cewar shugaba Putin, idan har Amurka ta fara, to Rasha na da kowane 'yanci na farawa ita ma kusa ruwan nan. Rasha bata karya kowace irin yarjejeniya ba, amma idan wasu suka fara karya dokar, to mu ma muna da cikakken haƙƙi mu amsa daidai da yadda suka yi.
Да.
Eh, tabbas wannan batu na da matuƙar muhimmanci, amma bari mu ji ta bakin ministan tsaro.
Слово министру обороны.
Возобновление ядерных
Abin da Amurka ke yi ya nuna cewa tana ƙara yawan makamanta na kai har-hare, tare da ficewa daga yarjejeniyoyin rage makaman da aka daɗe ana amfani da su.
Ядерных испытаний.
A tarihi, gwajin makamin nukiliya na ƙarshe da Rasha ta yi shine a lokacin Tarayyar Soviet a shekarar 1990, yayin da Amurka ta yi nata na ƙarshe a shekarar 1992, ƙasar Sin wato China da Faransa suka yi a shekarar 1996, haka ma India a shekarar 1998. Tun bayan rushewar Tarayyar Soviet, ƙasar Rasha ba ta sake yin wani gwaji na makamin nukiliya ba, duk da cewa ta gaji manyan makaman tsohuwar daular Soviet. Sai dai lokacin da wani al'amari ke faruwa na da matuƙar muhimmanci. A wani taro na musamman da ya karrama injiniyoyi masu bincike a fannin soji, Putin ya bayyana cewa Rasha ta cika sabon zamani na makaman nukiliya, makamai na ƙarni na 21 da su tabbatar da daidaito tsakanin Rasha da Amurka.
Которого вы добились, имеет без преувеличения.
Ƙasar mu ba ta barazana ga kowa kamar sauran ƙasashen da ke da makaman nukiliya. Mu ma muna ci gaba da inganta tsarin tsaro da makamanmu. Abin da muke tattaunawa a yau tuni ya daɗe ana shiryawa.
Наша страна никому
Dukkan manufofin ƙirƙirar sabbin makamai na zamani suna tafiya yadda aka tsara. Wannan nasara babbar tasiri ne da za ta kare ƙasarmu har na tsawon gabaki ɗaya ƙarni na 21.
Армии и флота России современной техникой и вооружениями выполняются.
Putin ya bayyana wasu makamai guda biyu da suka fi ɗaukar hankali. Na farko, Burevestnik. Makami ne mai linzami wanda ke amfani da matatan nukiliya a matsayin injinsa. Sannan yakan iya yin tafiya mara iyaka, zai kwashe tsawon kwanaki a sama yana tafiya. Na biyu, Poseidon. Wannan wani makami ne na torpedo, ko kuma in ce makaman da jiragen submarine ke amfani da shi. Shi ma yana amfani da injin nukiliya. Yana tafiya ƙarƙashin teku mai nisan gaske. Uwa uba, yakan iya haddasa gagarumin ambaliyar ruwa da ake cewa tsunami. Binciken ya nuna cewa makamin na Burevestnik, wajen gwada shi an yi nasara, ya yi tashin nisan kilomita 14,000 cikin awanni 15, abinda ba a taɓa gani ba a tarihin makamai. A cewar Putin, injin da ke baiwa wannan makami mai linzami kuzari ƙarami ne, amma yana da ƙarfi da girma fiye da injin jirgin ruwan nukiliya sau 1,000.
По дальности полета «Буревестника»
A lokacin gwajin, makamin Burevestnik ya wuce duka makaman da ake da su a duniya a yanzu. Yana iya kai hari da cikakken daidaito a lokacin da aka tsara. Na tabbata ƙwararrun ƙasashen waje sun ga hakan, domin jirgin ruwan NATO yana kusa da yankin a lokacin da ake gwajin. Amma ba mu hana su aikinsu ba, mun ba su su kalli abin da muke da shi.
Разведывательный корабль. Мы не мешали его работе.
Poseidon kuwa, kamar da Putin ya bayyana, yana amfani da sak irin wannan fasaha ta nukiliya, sai dai yana da ƙaramin inji, ƙaramin injin da ƙarfin da yake bayarwa ya fi na jirgin ruwa sau 1000. Yana iya yin nutsen nisan kilomita 1, yana tafiya mai gudun gaske kimanin kilomita 130 a awa ɗaya. Wanda hakan duka ya bashi wani ƙarfi da ba za a iya ganin shi ba. Masana tsaro na yamma sun bayyana cewa shi wannan Poseidon yana iya ɗaukar bamabaman nukiliya har zuwa megaton 2, kuma idan aka yi amfani da shi zai iya haddasa gagarumar lalacewar gaɓar teku. Sai dai shugaba Putin ya jaddada cewa duk waɗannan makamai, Burevestnik, Poseidon da ma sauran sabbin fasahohi, ba bai dan barazana ba ne ga duniya, sai dai don tabbatar da daidaito a duniya. Kwanan nan kuma Rasha ta sake kaddamar da wani jirgin ruwa na ƙarƙashin ruwa, wato submarine, wanda shi zai riƙa ɗaukar wannan makami na Poseidon. Hawalo Putin ya bayyana cewa akwai sabon shiri na ƙirƙirar makamin roka mai saurin gaske, supersonic missile, da shi ma zai iya amfani da injin makamashin nukiliya sak irin na Burevestnik. Da wannan ci gaba, Rasha na aikawa da sako mai ƙarfi ga duniya cewa makaman nata ba kawai na nuna isa ba ne, a shirye suke idan har aka matsa musu.
Future is in our hands.
Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Amurka. Akwai wani suna da ke ta yawo a faɗin ƙasar da ya ja hankalin duniya, Zohran Mamdani. Wannan shine sabon magajin gari ko kuma ce gwamnan birni mafi arziki a duniya, New York. Nasarar wannan mutumi a zaɓen gwamnatin jihar ya ja hankali fiye da tsammani. Ya buɗe babin muhawara a shafukan sada zumunta kan nasarar tasa. Wasu na suka, wasu kuma na yabo. Amma me ya jawo wannan cece kuce haka? Amsar a bayyane take: mutumin da ya lashe zaɓen gwamnatin jihar, Zohran Mamdani. A sakamakon zaɓen, Mamdani ya samu kaso 50.4 na ƙuri'un da aka kada, yayin da babban abokin hamayyarsa Andrew Cuomo ya samu kaso 41.6, sannan ɗan takarar jam'iyyar Republicans ya samu kaso 7 kacal. Bayan nasarar Mamdani, ya yi jawabi ga magoya bayansa, yana mai ikirarin cewa nasarar tasa kamar buɗe sabuwar ƙofa ne ga birnin New York. Haka kuma ya aika da saƙon kai tsaye zuwa ga babban abokin dabinsa, shugaban ƙasar Donald Trump.
Tonight, against all odds.
A daren yau, duk da cikas ɗin da muka fuskanta, mun kama makomarmu. Ya 'yan uwa da abokanan arziki, mun rusa tsarin siyasa na tsofaffin masu mulki. Al'ummar birnin New York, kun zaɓa sauyi. Zaɓen yau ya nuna sabon salo na siyasa a birnin da kowa zai iya rayuwa a cikinsa, domin an samu gwamnati mai gaskiya.
New York, tonight you have delivered a mandate for
A yau mun fita daga tsohon zamani zuwa sabon zamani. Idan akwai wata hanya da za a koya wa al'umma yadda za a kayar da shugaban da ya yaudare ta, to ita ce birnin New York, birnin da ya haife shi. Kuma idan akwai abin da yau zai firgita mai mulkin zalunci, to shine rushe tushen ikon da ya dogara da shi. Don haka, Donald Trump, tunda na san kana kallo na, ga kalmomi guda huɗu a gare ka: ka ƙara sautin murya.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Magoya bayan Mamdani sun yi matuƙar farin ciki da zaɓar tasa da aka yi. Sai dai nasarar tasa kamar kafa wani sabon tarihi ne a birnin New York. Zohran Mamdani dai an haife shi ne a ƙasar Uganda. Daga baya iyayensa suka kai shi Amurka yana ɗan shekara 7. Mahaifiyarsa ita ce Mira Nair, fitacciyar daraktar fina-finai a India. Kafin shiga siyasa, Mamdani ya taɓa yin waƙoƙin rap, sannan ya aiki a matsayin mai ba da shawara kan gidaje, kafin daga bisani ya zama ɗan majalisar jihar New York. A shekaru 34 ba wani ɗauke shi da mahimmanci ba a farko. Kowa ya zaton cewa Andrew Cuomo ne zai lashe zaɓen, amma Mamdani ya yi amfani da dabaru na zamani ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta, wato social media, musamman wajen janyo hankalin matasa Gen Z. Manufar kamfen ɗinsa sun haɗa da sauƙaƙe jigilar jama'a, wato samar da motocin bas kyauta, rage farashin kayan abinci, tare da sanya ido kan mamallaka gidaje ko mu ce masu bayar da hayar gidaje don tabbatar da cewa ba su ƙara kuɗin haya ba. Ya bayyana kansa a matsayin ɗan adawa ga tsarin tsofaffi masu iko, kuma hakan ya yi matuƙar tasiri sosai a zukatan al'ummar jihar. Ga kuma dalilin da ya sa nasarar tasa ta janyo cece-kuce matuƙa.
Na farko, Mamdani musulmi ne, shine musulmi na farko da ya zama magajin gari ko kuma ce gwamna a birnin New York. Wannan ya kasance wani babban al'amari saboda birnin New York shine ya fuskanci harin ta'addancin 9/11 a shekarar 2001 fiye da shekaru 20 da so gabata. Yanzu musulmi ne kuma ke jagorantar birnin wanda a da aka ɗora wa musulmi laifin wannan ta'addanci. Mamdani shine musulmi na farko da ya fara zama gwamna a tsakanin shekaru 100 da so gabata. Na biyu, Mamdani na da wani ra'ayi da ake kira da Democratic Socialist. Wato shi mutum ne mai goyon bayan demokradiyya, sai dai baya goyon bayan kasuwancin da gwamnati ba ta tsoma baki a ciki. Wannan ra'ayi shi ya bambanta shi da sauran manyan 'yan siyasa na Amurka. Shugaba Trump ya yi amfani da wannan kalma wajen suka Mamdani, har ma kiran shi yayi da ɗan mulkin gurguzu, wato communist.
The only way you're going to beat this
Za ku ga yanzu muna da magajin gari ɗan gurguzu a New York. Ban taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Birnin New York tana ɗaya daga cikin cibiyoyin kasuwanci na duniya, tana da GDP da ya haura dala tiriliyan 1 da miliyan 800, amma yanzu magajin garinta ɗan ra'ayin gurguzu ne. Wasu attajirai masu hannu da shuni suna fargabar cewa Mamdani zai tilasta musu barin birnin saboda ya ce zai ƙara harajin kaso 2 kan duk wani mutumi da ke samun dala miliyan 1 a shekara. Wanda ya kama kan ra'ayinsa kan ƙasashen waje. Mamdani na da wasu tsauraran ra'ayyuka akan Isra'ila da ƙasarsa India. A gabaki ɗaya yaƙin neman zaɓen Mamdani ya sha sukan manyan kafafen yaɗa labarai saboda ya ce idan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ziyarci New York, zai kama shi. Sannan ya goyi bayan wata kalma mai cike da cece-kuce, wato globalized intifada, wanda ake kallo a matsayin kira ga tashin hankali akan Isra'ila. Bugu da ƙari, har ƙasar mahaifiyarsa bai ƙyale ba, India. Ya nuna adawa ga wani gini da ake kira da Hakikalin Ram a duniya. Sannan ya zargi Prime Minister ƙasar Narendra Modi da kawo ƙarshen musulman Gujarat, har ya kira shi da mai aikata laifin yaƙi. Amma me yasa ake kallon Mamdani a matsayin babban ƙalubale ga shugaba Trump? Duk da wannan cece kuce, suka da rigingimu, Mamdani dai a ƙarshe shi ya lashe zaɓen. Trump da kansa, wanda shi ɗin ɗan asalin ƙasar New York ne, ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa Mamdani bai yi nasara ba. Har ma goyon bayan ɗan adawa zai Andrew Cuomo, amma duk da hakan bai yi tasiri ba. A wannan rana da aka yi zaɓukan gwamnonin jihohi a Amurka, jam'iyyar Democrat ita ta lashe kusan komai, Mamdani kuma shi ya zama fuskar wannan nasara, kuma ana ganin cewa zai zama wata ƙofa ga shigar matasa siyasa. Wasu na ganin cewa zai iya zama shugaban ƙasa, amma kuma gaskiya ita ce bisa doka ba zai iya zama ba, ba Amurka ake haife shi ba, ɗan Uganda ne. Don haka duk da cewa nasarar Zohran Mamdani ta zama gagarumar ƙalubale ga Trump, hakan bai canja komai ba, har yanzu ba a gwada shi a aikace ba tukunna, kuma yana da ra'ayi masu janyo muhawara. Wasu na ganin cewa saboda shi musulmi ne yana iya kawo dokokin addinin musulunci, wato Sharia law. Shi dai Mamdani a yadda yake faɗa na kowa ne, hatta ƙungiyar maɗigo da luwaɗi wato LGBTQ yana goyon bayan su, kuma yana da manufofi ga ci gaban jama'a. To yanzu dai abin da rage mu gani shine shin zai cika alƙawarinsa ko kuma kawai a iya jawabi ne. Lokaci ne kawai zai nuna mana hakan. Yanzu kuma bara mu dawo nan gida Najeriya domin duba rikicin da ke tsakaninta da Amurka. Bayan barazanar kai hari da shugaba Trump ya yi bisa zargin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar, yanzu ƙasar Sin wato China ta shiga batun kai tsaye, tana mai bayyana goyon bayan ta ga cikakken ikon Najeriya. Beijing ta ce ita cikakkiyar abokiyar hulɗar Najeriya ce. Bugu da ƙari, ta gargaɗi kowace ƙasa da ke ƙoƙarin tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya ƙarƙashin sunan kare haƙƙin ɗan adam ko kuma addini. A nan tana magana ne kai tsaye ga Amurka.
作为全面战略伙伴，
A matsayinmu na abokan hulɗa da cikakken tsari, Sin na goyon bayan gwamnatin Najeriya wajen jagoranta al'ummar ta kan hanyar ci gaba da ta dace da halin ƙasar. Ƙasar Sin na adawa da kowace ƙasa da ke ƙoƙarin tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wasu ƙasashen ƙarƙashin sunan addini ko kare haƙƙin bil'adama. Kuma muna adawa da yawan amfani da takunkumi da barazanar amfani da ƙarfi.
动者以制裁和动武相威胁。
A cewar Beijing, goyon bayan daga Najeriya ba kawai siyasa ba ne, tana da ɓangare na tattalin arziki da dama, domin Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi muhimmanci a cikin shirin Belt and Road Initiative (BRI), wani shiri na musamman da ke ƙoƙarin haɗa yankin Asiya, Turai da Afirka ta hanyar manyan hanyoyi da jari hujja. Sabbin rahotanni sun nuna cewa Najeriya na cikin ƙasashen Afirka da suka fi janyo hannayen jari na ƙasar China, musamman a ɓangaren man fetur, iskar gas da ma'adanai irin su lithium da zinari. A watan Mayun shekarar 2022, jakadan ƙasar Sin a Abuja ya gana da ministan ma'adanai na Najeriya. Bayan tattaunawarsu, jakadan ya bayyana cewa haɗin gwiwar ma'adanan ƙasa tsakanin Najeriya da Sin tana samun gagarumar ci gaba.
Rahoton ya ƙara da cewa kamfanonuwa na ƙasar Sin sun zuba kimanin dala biliyan 1 da miliyan 800 tun daga watan Satumba shekarar 2023, musamman a sashen sarrafa lithium a Najeriya. Wannan zuba hannun jari na nufin taimakawa ƙasar rage dogaro da man fetur tare da bunƙasa fannin makamashi mai tsafta, wato green energy a turance. Abin da ya sa Beijing ta yi zazzafin martani shine maganganun shugaba Trump kan kisan Kiristoci a Najeriya. Trump ya zargi gwamnatin Tinubu wajen gaza da kare Kiristocin ƙasar, sannan ya yi barazanar janye tallafi da kai farmakin soji. Ya ba da umarni da a fara shirin kai farmaki bayan da gwamnatinsa ta sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe masu matsala da ya kamata a sanya ido, wato countries of particular concern. Sai dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karyata zargin Trump, yana mai cewa Najeriya ƙasa ce mai bin dimokuraɗiyya tare da ba da 'yancin yin duk addinin da mutum yake so. Sai dai duk da haka gwamnatin Trump ta ki aje makamanta kusa ruwan nan.
As the president stated, Michael.
Kamar da shugaba Trump ya bayyana, idan gwamnatin Najeriya ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci, Amurka za ta dakatar da dukkan tallafi ko taimako da take bayarwa, kuma za ta iya ɗaukar mataki na soji domin kawar da 'yan ta'addan Musulmai da ke aikata waɗannan munanan laifuka, musamman kan mata da yara. Bayan da wani sabon bayani a yau, amma za mu tabbatar muku da cewa shugaban ƙasar Amurka da sakataren harkokin wajen ƙasa Marco Rubio suna bin al'amarin da kulawa sosai.
State Marco Rubio.
Da wannan barazana daga Trump da kuma martani daga Beijing, yanzu ana ganin Najeriya ta shiga tsakanin gasa ta siyasa da neman tasiri tsakanin manyan ƙasashe biyu, Amurka da Sin. A gefe guda, Amurka na amfani da batun addini da batun kare haƙƙin ɗan adam a matsayin dalilin matsawa Najeriya lamba. A gefe guda kuma Sin na amfani da tattalin arziki da goyon baya a siyasance wajen shiga wa Najeriya faɗan, wanda hakan ya sa Najeriya ta zama cibiyar sabon rikicin siyasar duniya, rikicin da ke tsakanin manyan ƙasashen da ke neman rinjaye a nahiyar Afirka. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.